Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana so za ka mallake budurwarka saboda wasu dalilai naka, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa, ga laƙani na mallakar budurwa mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi. Ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, amma kuma ita sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ba ta ɗauka, ko in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalin ta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma kai ne saurayi, kana soyayya da budurwarka, kana son ta, tana son ka, lokaci ɗaya kawai sai ta juya ma baya, ta daina kula ka, ta daina ɗaga kiranka, ta daina duk dai wani sauraron ka. To in har kana so ka mallake ta don ta dawo gare ka, yi wannan sirrin ka ga abin ban mamaki. Ko kuma kana soyayya da budurwarka sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo yana son ta, ta karkata kan wancan. To in har kana so ka raba ta da wancan ta dawo wajen ka, yi wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi ba, amma in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, za ka ga abin ban mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi shi, da farko za ka samu farar takarda, za ka samu tawada, sai ka samo icen lalle. Yauwa, za ka samu farar takarda, za ka samu tawada, za ka samu itacen lalle. Idan ka samu icen lallen nan sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, kai ma haka za ka yi shi a cikin farar takarda amma da itacen lalle. To bayan ka rubuta, za ka ga tsakiyar hatimin nan ba a sa komai ba. To za ka saka kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa.
To bayan ka saka wannan takardar sai ka naɗe ta sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan to za ka ajiye ta. Za ka bari sai ƙarfe 2n dare ya yi. Idan ƙarfe 2n dare ne yayi sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka tashi ka yi alwalan nan, to za ka zo za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyun ma za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To wannan layar da ka yi sai ka ɗauko ta sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbinka sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya sai ka kalli kudu. Idan ka kalli kudun nan sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni" da niyyar budurwa ta wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka da niyyar Allah ya mallaka maka ita. Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya janyo maka ra'ayinta ya zuwa gare ka. Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. Sai ka kalli kudu ka yi wuridin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni 300. Yamma shi ma 300, arewa 300, gabar ma 300. To haka za ka yi shi kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya sai ka zo sai ka yanka sai ka gasa sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar sai ka je jikin randa ta ƙasa sai ka toni rami sai ka binne ta. Wannan sirrin da ya ka yi shi yadda muka faɗa ma to sai dai maganar aure tsakaninka da ita in sha Allah.